Sama da ɗalibai 30 ne suka rasa ransu sakamakon wani mutumi da ya zo ya ba su wata kyauta a makarantarsu. Wannan shi ne dalilin da ya sa ya kamata duk wanda zai baka kyauta ka san waye shi. Hakan ya faru ne a cikin wani ƙauye wanda duk shekara suke kasancewa cikin farin ciki sakamakon taro da suka saba yi duk shekara. Wa'anda suka tafi birni ma a ƙauyen sukan dawowa duk shekara domin zuwa su ga 'yan uwa da kuma irin nasarar da suka samu. Duk inda ka kalla a cikin ƙauyen, za ka ga kowa cikin farin ciki. A cikin wannan ƙauyen akwai wani da ake kira da suna Musa. Duk irin farin cikin nan da kowa yake nunawa a ƙauyen, amma Musa baya gwadawa. Samun guri ɗaya ya tsaya. Musa ya kasance saurayi ne kuma kyakkyawa ne, sannan ya fito daga dangin mutanen kirki. Sai dai abu ɗaya ne yake damunsa, ya kasance yana matuƙar fama da talauci. Dan talaucin ma ya dabaibaye shi tamkar sarƙa. A yayin da kowa da yake zuwa garin suke watsa kuɗi sama, suna zuwa da manyan motoci, shi ko ba abin da yake face tawowa da yayi da ƙafa yana kallon su. Abokanan nasa suna ganin shi, zuwa suka yi wajensa suna masa dariya, suna watsa masa kuɗi. Suna cewa, "Musa, me yasa ka zo ka tsaya a nan baka zo mun tafi tare ba?" Shi kuwa Musa wani ɗan murmushi yayi, amma a cikin zuciyarsa kuwa zuciyarsa ce ta dinga tafarfasa tamkar tafasasshen ruwan zafi. Bayan ya koma gida, da dare ya kasa bacci yayi, guri ya samu ya zauna, ya ɗaga kai yana kallon silin, sai wasu hawaye masu zafi da suka dinga biyo idonsa, wanda tunda suna tare da abokanansa ba su zubo ba. Maganan da yake faɗa a cikin zuciyarsa ne ta fito fili, yake cewa, "Na ji kunya, duk shekara idan za mu yi taron nan suna zuwa ne ɗauke da kuɗaɗe, ni kuma kullum jiya yau, don haka koma me zai faru, taron da za mu yi na gaba sai ni ma na gwada musu kaina." Wannan alƙawarin ya ɗauka wa kansa ba tare da sanin hanyar da yake ƙoƙarin hawa ba, ba hanya ce mai ɓallewa ba, kuma za ta jawo wa kowa matsala a cikin wannan ƙauyen. Ai kuwa ba a wani jima ba, Musa ya samu labarin wani mutumi a cikin ƙauyensu wanda yana iya sa mutum ya arziki. Amma labarin da ya ji, ya ji cewar in ya ma arziki to dole yana buƙatar wani abu. Shi ne dalilin da ya sa kowa na ƙauyen yake tsoron mutumin. Gidan mutumin ma ba ma cikin garin yake ba, yana can bayan gari ne, zagaye da wasu irin bishiyu. Idan dare ya kuwa, kafatanin area ce take canja kala. Musa cewa yayi, "Ni da bani da komai, to me zan rasa?" Yanke shawara yayi ya nufi gidan mutumin nan. Ci gaba da tafiyar sa yayi, wanda ba ƙarar da yake ji face sautin takunsa. Yana ƙarasowa ƙofar gidan mutumin nan, ƙofar gidan ya ga ta buɗe da kanta, tamkar ana jiran ƙarasowarsa ne. Yana shiga cikin gidan, ya tarar da mutumin nan a zaune akan kujera. Fuskarsa a murtuke, ya buɗe baki ya ce, "Me ya kawo ka? Me ya abin da kake buƙata?" Musa ne ya buɗe baki ya ce mai, "So nake na yi kuɗi, kuma a shirye nake na duk abin da kake buƙata zan yi." Mutumin nan ne cikin mamaki ya matso kusa da shi, idanuwansa sun canja kala, yake ce mai, "Komai fa ka ce?" Musa cewa ya eh. Mutumin nan matsawa baya ya sannan ya bushe da wata dariya wadda sai daga baki ɗaya wajen ya amsa. Lokaci ɗaya ya haɗe rai sannan ya kalli Musa ya ce mai, "Akwai abubuwa guda uku wanda a ciki zaka zaɓi ɗaya. Daga ciki na farko, zaka iya bada mahaifiyarka." Musa yana jin haka zaro ido yayi, yake cewa, "A'a, banda wannan, ni ba zan iya bada ita ba." Mutumin nan ne ya ɗaga mai hannu ya dakatar da shi, sannan ya ci gaba da faɗa mai, "Na biyu kuma za ka bada mazantakarka wanda kai da haihuwa har abada." Nan ma dai Musa ce ashe abin ba na wasa ba ne. Sannan mutumin ya ƙarasa mai da na uku, zai cutar da yaran da basu ji ba basu gani ba. Musa shiru ya na 'yan mintuna ya tsugunna a wajen saboda ya ma rasa me zai ce. Lissafi ya kama yi, ya ga a ciki wannan na ukun da aka faɗa shine mai dama-dama da zai iya yi. Mutumin nan ne ya katse mai tunanin da ya tafi, yake ce mai, "Ka je ka yi tunani, idan ka zaɓa sai ka sanar da ni." Musa wucewa ya tafi gida, ya je ya zauna. Ba abin da yake tunani face maganganun da mutumin nan yake faɗa masa. Bayan ya gama tunanin, komowa wajensa ya yi, yake sanar da shi abin da ya zaɓa. Ce masa ya ya ɗauka maganarsa ta uku, wanda za a sadaukar da yaran da basu ji ba basu gani ba. Bayan mutumin nan ya gama saurara, wata dariya yi wadda take cike da darasi, sannan ya ɗauko wani abu da ke ƙulle ya bashi, ya ce yana son ya gauraya shi da abinci sannan ya raba wa yara. Hannunsa yana rawa ya karɓi abin nan, sannan yake tambayan, "To bayan na basu in sun ci, meye abin da zai faru?" "Ba abin da zai faru face za ka zama shahararren mai kuɗi. Kawai dai abin da nake so ka dinga tunawa, za ka dinga yin haka ne duk ƙarshen shekara." Haka ya karɓo abin nan ya biyo hanya yana ta sake-sake. Ba a wani jima ba shekara ta zagayo, yara suna waje suna wasan su, kowa yana hada-hada na wannan taron da za a yi. Shi kuwa Musa yana cikin ɗakinsa yana ta harhaɗa abincin da zai zo ya ba yaran nan. Ya ɓata lokaci sosai kafin ya gama, yana fitowa Da wani murmushinsa ya taho, da yake ya saba wasa da yara, suna ganin shi suka zo suka zagaye shi, suna cewa, "Yayan Musa ya kawo mana abinci." Ai kuwa haka yaran nan suka hau layi, ya dinga rarraba musu ɗaya bayan ɗaya. Bayan ya gama rarraba musu, godiya suka mai, ya koma cikin gida ya zauna. Ya kai kwana 2 yana jiran ya ga me abin da zai faru. Kwatsam yana zaune ya ji an kira shi a waya. Wani shahararren mai kuɗi ne ya kira shi domin harkar kasuwanci. Bayan harkar ta waɗa, ba a wani jima ba, kuɗaɗe suka fara taruwa a wajensa tamkar ganyen bishiya. Nan da nan kuwa Musa ya canza shiga, ya siyo wata tsaleliyar mota, sannan ya gina wani katafaren gida. Nan da nan sunansa ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Kowa yabansa yake yi, yana cewa ai Alhaji Musa yana taimakon talakawa. Amma ta ɓangaren Musa kuwa, da zaran ya zo zai kwanta bacci, baya bacci a cikin nutsuwa, saboda hayaniyar yara yake ji a cikin kansa. Amma duk da irin wannan abubuwan da yake fuskanta, ba shi da wani babban buri da ya wuce ya ga kuɗin nasa sun hannunka haka yawa. Zuwa yayi ya ƙara shirye-shirye kafin wata shekarar ta zagayo. Amma wannan karan ninka yawan abincin da yake bayarwa yayi, saboda yana son kuɗi da yawa. Sannan kafaɗan abincin ya cakuɗa shi da wannan maganin da wannan matsafin ya bashi. Yana haɗa maganin yana magana da zuciyarsa. Ai wannan karan mutane za su sha mamaki, sai na yi kuɗin da kafatanin ƙauyen nan babu mai irinsa. A wannan karan ba cikin gari ya nufa ba, wata makarantar sakandare ya je, sakamakon a ranar za a yi hutu, kowa da kowa yana waje. Shigowarsa ke da wuya, kafatanin makarantar ta ruɗe. Alhaji Musa ya zo makarantar mu. Nan da nan aka zo aka zagaye shi, ya fito daga cikin motarsa da kayansa masu kyau a jikinsa. Buɗe baki ya ce masu, "Barkanku da ‘yan uwana ɗalibai." Shugaban makarantar ce ta karɓe shi hannu bibbiyu, sannan ta buɗe baki ta ce mai, "Alhaji Musa, muna samun labarin irin taimakonka, Allah ya saka maka da alkhairi." Ma'aikatan Alhaji Musa ne suka fara fito da wannan kayayyakin abincin. Ɗaliban nan haka suka hau layi, duk wanda ya miƙawa sai ta gode mai. Shi ko ba abin da yake face murmushi, amma ta ƙasan zuciyansa kwata-kwata ba abin da yake ji. Bayan kwana 3 da raba abincin nan, wani abu ne ya faru. Mutane uku daga cikin wanda suka ci abincin nan su ne suka kwanta rashin lafiya, ba tare da an wani jima ba kuma suka mutu. Abin nan da ya faru ya yi matuƙar ɗaga wa mutanen gari hankali, saboda har yanzu ba a gano dalilin me yasa ya kashe su ba. A cikin wanda 'ya'yansa suka mutu, akwai wani da ake kiransa Malam Audu, tare da matarsa Hajiya Sarai. Bayan abin ya faru kowa ya koma gida ya kwanta, Hajiya Sarai ce ta yi wani mafarki a zagayen makarantar nan, wani baƙar inuwa ta gani yana bin 'yan makarantar ɗaya bayan ɗaya yana kashe su. Ta gefe guda kuma, Alhaji Musa ta gani da wani ƙaton aljani a bayansa, idanuwansa sun rikide sun koma baƙaƙe, yana raba wa yara kyaututtuka. Tashi ta yi a firgice tana faɗin, "Wannan mutumin akwai abin da yake faruwa da shi, me kike faɗa?" Haka mijinta Malam Audu ya tambaye ta. "Alhaji Musa na gani a cikin bacci na, wa'annan kyaututtukan da yake bayarwa tabbas akwai wani abu a cikinsa." To jama'a, ku kasance da mu domin jin ƙarashin wannan labarin. Mun gode, sai mun haɗa a cikin karo na biyu.